صلوات صلوات على الإمام المنتظر.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So ‘yan uwa, barkamu da kasancewa a wannan lokaci mai albarka. Muna masu yi muku barka da taya ku murna na zagayowar wannan rana ta haihuwan ɗaya daga cikin limaman shari'a, imami na 12 daga cikin jerin a'immatu Ahlul Baiti alaihi salam. A wannan rana mai albarka za mu gabatar da ɗan takaitaccen zamanmu tare da babban bakonmu wanda bai ɓoye gare ku ba, cikin wani maudu'i mai gayan mahimmanci wanda ke da alaƙa da wannan rana mai albarka. Baƙonmu cikin wannan shiri shine ɗan uwa Malam Nuhu Abdullah Alkanawi. Malam, barka da zuwa.
Barkan kare, Maulana.
Ya to malam, da farko muna taya ku murna dangane da wannan munasaba.
Ya kuma na Allah ya maimaita mana.
Kamar yadda su malam suka sani, wannan wato haihuwa mai albarka ta Imam Mahdi alaihi salam, wato haihuwa ce wacce ta kasance da mu'ujizozi da yawan gasken gaske.
Gaskiya ne.
To muna da 'yan takaitattun tambayoyi wanda muke so malam ya amsa mana dangane da ita wato kadiyan Imam Mahdi alaihi salam. Da gaske ne kadiyan Imam Mahdi, malam ya san tana da faɗi daga nazariya, samuwan shi da sauransu. To amma cikin wannan zaman za mu so mu takaita ne kawai da tambaya dangane da abin da ya shafi wato malam ya mana bayani. Muna jin cewa wasu sun yarda da Imam Mahdi, amma suna ganin cewa to amma ba a haifi Imam Mahdi ba. Wato akwai wata nazariya saɓanin nazariyan 'yan Shi'a wanda muke so malam yi mana bayani yaya haihuwan Imam Mahdi ya kasance, sannan shin akwai dalilin da ke tabbatar da cewa wannan dai Mahdin an haife shi ko a'a za a haife shi nan gaba.
Gaskiya ne.
Insha Allah, wa tafaddal malam.
To, أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والأن أعداءهم جميعا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Lallai kamar yadda kuka gabatar, Maulana, matsala ta haihuwar Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif matsala ce wacce take ɗauke da mu'ujizozi. Mu'ujizozi kamar ya wato matsala haihuwar Imam Mahdi, zuruf yanayin da aka haifi Imam, wato yanayi ne da ya kasance mai matuƙar wahala, yanayi mai matsi da takura a wannan lokaci. Domin kuwa manzo Allah dama ya yi bushara akan za a haifi Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif.
Na'am.
To a lokacin nan an san yadda Ahlul Bait da a'immatu Ahlul Bait suka dinga rayuwa na daga matsi da takura. Daular Umayyawa ta yi ta gama, daular Abbasiyawa ta zo, har ta kai ga suna ta neman ya za a yi, suna bibiyar ya za su kashe Imam Mahdi tun kan a haife shi, suna ta muhawalar ya za a haife shi, yadda suka matsawa Tun gabanin a haife shi.
Tun gabanin a haife shi.
Shi sa mas'alar Imam Mahdi tana kama da mas'alar yadda aka haifi Annabi Musa, tana kama da yadda aka haifi Annabi Musa alaihi salam. Sun ta ƙoƙari kamar yadda Fir'auna ya dinga kashe jarirai da tun kafin a haife shi.
Gabanin a haife shi.
To shi ma Imam Mahdi haka har sun dinga sa a cikin suka dinga sa masu suna Mahdi dan dai su juya al'amarin kadiyar. Annabi yayi bushara za a haife shi. A lokacin da daular Abbasiyawa suka yi ta ƙoƙari, haka azzaliman duniya gabaki ɗaya a lokacin idan su yana kan wannan. Shi yasa ya kasance Imam Hassan al-Askari, mahaifin al-Imam Mahdi, ya kasance a ƙarƙashin takura, gidansa an saka shi a matsi, wato an saka shi zaman dirshan ko zaman dole a cikin gida. Shi yasa ake kiransa ma al-Askari, domin kuwa akwai sojoji da 'yan leƙen asiri a gidansa, yana ƙarƙashin abin da ake cewa iqama jabriya. Ahsantum maulana. To a wannan yanayin aka haifi Imam Mahdi a jalallahu ta'ala farjahu, matsi da takura, har a cikin gidan akwai ainihin 'yan leƙen asiri, jawasis da ake cewa. To sai zaman to kaga anan dole daurin mu'jiza zai zo, maulana, kamar da kuka ishara. To kuma fi'ilar mu'jizar ta faru, domin daga cikin mu'jiza da aka ta haihuwar al-Imam Mahdi a jalallahu ta'ala farajahu sharif akwai mas'ala ta shi kanshi cikinsa, ɗaukar cikin haihuwarsa da Sayyida Narjis alaihi salam ta yi. Wato wasu alamu da masu ciki suke gani, ko cikin ma ya fito kansa, har aka haifi Imam babu alamun ciki, babu wannan, duk mu'jiza ce wannan. Domin kuwa har daren da za a haifi ainihin al-Imam Mahdi babu wani alamun mai ciki a tare da ita da abin da ya kama, sabida menene? Yanayin tsauri da yanayin da aka haife ta, suna tsara a wannan guri a gari na Siru Mara, wato Samara a ƙasar Iraki. To sai zamanto a Har lokacin da za a haifi Imam, kamar yadda na faɗa, mu'jiza, ba wani alama ciki da wani wane ne Eh, da ya bayyana.
da ya bayyana.
Sai zamanto a daren da za a haifi al-Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, sai akwai Saida Hakima, gwaggon Imam Mahdi, yar Imam Jawad, yar uwar Imam al-Askari. A daren ta zo, wato ya aika aka kira da shi al-Imam Hassan al-Askari, yake gaya mata, yake cewa akwai wani babban al'amari da zai faru a daren nan. Wani al'amari ne take ce? Yake ce mata za a haifi al-Muntazar, wannan da ake sauraro, kaza da kaza. Ta yi mamaki, ba wanda ya san a Saida Narjis tana da ciki in ban da Imam al-Askari, duk duniya ba wanda ya sani. Sai a daren ita kanta gwaggon Imam Mahdi a Saida Hakima bata sani ba. To sai zamanto take mamaki, wace ce za ta yi wasa za a yi a gidan nan, waye mai ciki? Aka ya ce ai Narjis ce za ta haihu. Taban sunan Saida Narjis an samu saɓani, an ce Malika sunanta, wane ne sunanta, saboda daga cikin zuruf, wato yanayi na matsi da aka samu, har Saida Narjis shi sa aka samu saɓani a sunanta saboda tanakkur.
Ɓoye ta daga idan su azzalumai
idan su azzalumai, ahsantum maulana. To a lokacin sai zamanto al-Imam al-Askari ya gaya mata, yake cewa wance ce za ta haihu. Ta yi mamaki, wance za ta haihu, ba alamun ciki, ba wanda ya san tana da ciki, to ba alama na masu ciki ko wani wane ne. To sai yake cewa da haka ki zauna a nan, a yau daren nan za a haifa. To ta ce shi kenan. Imam ya yi magana ba. Ta ci gaba da zama har ku ta ga dare ya yi nisa, ta leƙa ta ga sai da Narjis shiru, naƙuda babu, ba wani ba alama sam sam maulana, har kusan asuba.
alamu,
Sai a lokacin har ta ɗan yi shakka da kanta, a ruwaya ya zo take cewa wajadtu fi nafsi shay, wato ta ɗan ji wani abu, an yi haihuwa wannan, ta yi shakka. Imam ya ƙara tabbatar mata, yake cewa lallai a yau za a yi abin nan. To sai zamanto an ci gaba har kusan asuba ta yi. Mu'jiza ta bi maulana, shi ma yana da kyau mu iltifati, haihuwar Imam ɗin da Allah ya sanya ta zamanto lokacin alfijir. Wato tunda a ƙarƙashin akwai, na faɗa muku, akwai a ƴan leƙen asiri a gidan, ana ko da yaushe ana shigowa ana Imam al-Askari a inda yake rayuwa a kamar zuciyar daular Abbasiyawa. Na'am. To sai zamanto a lokacin abin da za mu iltifati shine yadda ya kasance lokacin da aka haife shi, wato wannan lokaci kaga lokacin azzalimai da waye da ana bacci. To a lokacin dai sai zamanto haihuwa mai girma ta kasance. Bayan Imam ya gama ta za a haife shi, kuma aka haife shi, ya shigo wannan duniya, ya haskaka ta, ya albarkantar da ita. Aka haife Imam a wannan lokaci, wanda daga baya dai suka ci gaba da zuwa suna bibiya, wanda daga baya ne sai lokacin da su Abbasiyawa suka zo, aka zo ana me ya faru kaza da kaza. To sai a lokacin da za a gane ko wani wane ne, sai ita sai da ne Narjis alaihi salam ta yi itirafi, ta ce ai ita tana da ciki.
Bayan
ta yi fansa, bayan an haife Imam ta ce tana da ciki, kaga ta yi kamar fansa kanta za mu ce a wajen kare al-Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Sai ya zamanto ta aka kama ta, dan ta fi shekara ina tunanin 2 a kulle har Imam al-Askari.
Bayan ta haifi Imam kenan.
Bayan an haifi Imam. Eh, to sai zamanto an rufe ta a wannan lokacin. To haka dai aka haifi Imam a wannan a dunkule kenan yanayin da aka haifi Imam na matsi da takura. Sai kuma ya kasance an haife shi din wanda ya ci gaba a kusan ya kai shekara 5, a yana ɗan shekara 5. An haifi Imam ne a shekara ta 255 a hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ranar 15 ga watan Sha'aban, daren 15 ga watan Sha'aban aka haife shi. To kuma haka yayi, bayan ya cika shekara 5 a duniya, mahaifinsa al-Imam al-Askari yayi shahada, inda makiya suka shahadantar da shi. Sai zama to shine cikon imami na 12 a jerin a'imma da Annabi yayi bushara.
jerin a'imma
Kuma daga nan a yayi shekara 5, bayan nan aka shiga daga shekara 5 sai kuma ghaiba ta fara. Lokacin aka yi ghaiba sughra, wannan wani bahasi ne maulana, yayi shekara 69 yana ghaiba sughra, yana da sufara da wannan wata matsala ce daban. Almuhim wannan shine dai a dunkule yadda aka haifi al-Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif.
To ina ga wannan zai zamto kaman ishara zuwa ga zarafin da aka haifi Matsi da takura da aka mashi Imam Hassan al-Askari da mai ɗakinsa Sayyida Narjis kafin haihuwan Imam da bayan haihuwansa.
Ishara ga zarafin da aka haifi.
To kamar yanzu kawai tambayan da ya rage wanda za mu iya ko masu saurara za su mai da hankali a kansa shi ne, malamai da yawa sukan ce fikiran samuwar Imam Mahdi ko mai ceto a ƙarshen zamani fikira ce alamiya.
Sosai.
Wato musulmi na da shi, Wanda ba musulmi ba na da shi, kai ana cewa har wanda bai da addini ma yana da shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To, Wato aqida ce bashariya kamar yadda suke cewa.
Aqida ce bashariya. Gaskiya ne.
To amma mu kalli iyakan da'irar musulunci, Wato shi an ci da sunna yawwa cikin gida.
Musulunci. Cikin gida
Sai ake da wani saɓani. Wa agalabin shi'a ko mu ce agalabin sunna suna cewa akwai amma ba su yadda da an haife shi ba. Su kuma shi'a suka tafi akan ittifakan kamar da yadda kuka yi bayani.
Gaskiya ne.
To ko malam yana jin cewa akwai wasu dalilai a cikin littattafan ɓangaren musulmi na sunna da ke tabbatar da cewa an haifi imam ɗin? Misali daga malaman sunna akwai wanda suka iya sarraha cewa Su ma an haife shi kamar yadda shi'a suka yi bayani.
A sarraha an haife shi. Wato Maulana, wannan nukuɗa ce mai gaba ce mai kyau da kuka yi ishara kanta. Na farko, dalilai akan haihuwar imam, wato ni abin da nake itikadi kuma shine waƙi, sun fi rana bayyana dalilai. Kuma tabbatar da haihuwar Imam Mahdi, Maulana, baya buƙatar wato wani ma'una, baya buƙatar shan wahala, abu ne cikin sauƙi tabbatar da haihuwarsa kamar yadda za mu kawo yanzu insha Allah a dalilai.
Ba zai yi ma a Musa ba
Sannan kuma kamar yadda kuka yi ishara shi ma dai a mas'alar Imam Mahdi, na'am, akwai saɓani a cikin wannan mas'ala ɗin. Lallai akwai saɓani a tsakanin gidan Shi'a Imamiyya da kuma Ahlus Sunna wal Jama'a. Duk da dai da yawa ba sa iltifati akan saɓani, da yawa suna ɗaukar kawai abinda mutane suke ɗauka cewa Shi'a sun yarda da akwai an haifi Imam Mahdi, Ahlus Sunna ba su yarda an haifi Imam Mahdi ba. Haka da yawa ake ɗauka.
Gaskiya.
Kuma saɓanin haka ne. Me yasa na ce saɓanin haka ne? Gaba inda matsalar take kamar juz'iyya ce matsalar, ba kulliya kamar yadda wasu ke cewa kawai sunna ba su yarda da an haifi. Wato Maulana, Shi'a kamar yadda muka faɗa an haifa al-Imam Mahdi imami na 12 a wajen su. Ahlus Sunna wal Jama'a da itirafin malaman su cewa a imman nan da Shi'a suke itikadi da su, imami na 11, al-Imam Hassan al-Askari, yana da wani ɗa sunansa Muhammadul Mahdi.
Masha Allah.
Duk mun ka koma littattafan zamu ga sun masa tarjama.
Muhammad al-Mahdi.
Muhammadul Mahdi. Amma menene ina sabanin yake? Mu muna cewa wannan shine cikon na 12 da Annabi ya ce. Su kuma Ahlus Sunna wal Jama'a da wanda suka yi masa tarjama da malaman su suna cewa eh, Annabi yayi bushara za a haifi Mahdi, amma wannan da yan Shi'a suke cewa menene?
Wanda aka haifa dan Hassan al-Askari.
Ba shi bane Imam Mahdi. Kaji inda sabanin yake. Wannan na'am akwai Mahdi, an haifi Mahdi wanda shi a suke cewa imami na 12.
Shi
To amma menene? Shin shi ne Mahdi da Annabi ya bishara ko ba shi bane? Sai mu muka ce a shi ne, muna da dalilai kuma za mu ka. Su kuma me suka ce? Suka ce a ba shi bane, za a haife shi a ƙarshen zamani kaza da kaza. Wannan kuma zai lazumta wani mahazuri mai girma, matsala mai girma wanda za mu ishara a ciki. To kaji inda sabanin yake na farko kenan, kamar tahriru mahallin niza.
Da gaske.
So abin da yake yanzu kamar yadda kuka tambaya mu, akwai dalilai da mu iya dogara da su. Na ɗaba mutum zai iya cewa to in dai sun ce to shi wannan ma'adin da aka haifa dan Imam Al-Hasan Al-Askari, abin takaici, abin dariya, aka koma kalmomin malaman nasu, za ga wasu a tarjama, ƙarshen tarjama sai su ce bata wai.
an haife shi, Ba a gan shi ba, kawai ya ɓace.
Kawai wai ya bata tun yana shekara 5 ya bata.
Masha Allah.
Haka
Kamar abin da shi a suke cewa farkon gaiba su gara ke.
Kai ka so Maulana kai ka kira shi gaiba, amma su a tarjama za su ya ce menene gaba ne ko ya bata ko halaka ko wani wane ne kalmomi. Almuhim dai ba a san inda ya shiga ba.
Na'am.
Dan wa shi wannan dan Imam Hasan mu ne magana ba ka zo ka ce mai ghaiba, amma mu wajen mu na'am muna cewa shi amma wannan ghaiba ya shiga ghaiba su gura waye da wane ne, amma su a wajen su bata ne. To bata yi almuhim.
Na'am.
Maulana ka wannan kenan. To dalilai, dangane da dalilai Maulana, akwai kamar yadda na faɗa, akwai dalilai kusan za mu ce akwai al'adillatul aqliyya, dalilai na hankali da za a iya tabbatar da haihuwar imam. Sannan akwai al'adillatul naqliyya ta fuskar Alqur'ani da ruwayoyi. Sannan kuma wannan kenan al'adillatul aqliyya da al'adillatul naqliyya, ruwayoyi da ainihin tarihi da wannan. Amma yanzu al'adillatul aqliyya saboda suna da nauyi ba za mu kawo su ba, za mu kalli kawai iyaka kusurwar al'adillatul naqliyya da ayoyin Alqur'ani da kuma ruwayoyi. Sannan su ma al'adillatul annaqliyya din za mu iya raba su kamar gida biyu, mu ce akwai al'adillatul amma, akwai al'adillatul khassa. Al'adillatul amma wato kamar gamammun dalilai ke, da kuma akwai al'adillatul khassa, keɓantattun dalilai. To daga ciki su ma suna da tarin yawa Maulana, ba zai cikin nan sai dai mu ɗan yi ishara.
Takaito wani abu
daga cikin gamammun wannan dalilai din.
Akwai taban, akwai qa'idatul lutf, kamar yadda malamai suke faɗa. Ita ma ba za mu kata sai da nan mun kawo mata za tana buƙatar iskali da raddi da wannan. Za mu ajiye ta a gefe, qa'idatul lutf. Kawai za mu kalli tsantsa ayoyin Alqur'ani da kuma da ruwaya. Ahsantum. Na farko akwai faɗin Allah subhanahu wata'ala inda yake faɗa, yake cewa inna ma anta munzir wa li kulli qaumin had. Allah yake cewa kadai dai kai ya Rasulullah, kamar da ƴan Larabci suke cewa inna ma tufidul hasr, inna ma anta munzir wa li kulli qaumin had. Kadai dai ya Rasulullah, kai mai gargaɗi ne muka aiko ka, kuma ga kowace al'umma akwai mai shiryawa, hadi, mai shiryawa. Kamar yadda ake faɗa a ilimin mantiki, malaman mantiki suke cewa qadiyya kulliya. Wannan yana daga cikin sur na qadiyya kulliya. Ayan nan tana nuna mana cewa duk fa wata al'umma, kowace al'umma ne, suna da menene? Mai shiryar da su. Manzo Allah shine mai shiryar da wannan al'umma. Bayan manzo Allah, Imam Ali ne, Imam Hassan, Imam Husaini, har a ci gaba. Kowace al'umma har zuwa tashin alkiyama. Almuhim li kulli qaumin had, kulli qadiyya kulliya. To kaga mu a wajen mu ne shi'a menene bayan wannan a'imma dole ya zamanto an sami istimrari, ci gaba na mai wannan masu shiryawa. Mu muka ce Imam Mahdi ne. Ya Ahlus sunna, wane ne imamin ku? Allah dai ya faɗa ya ce a kowane zamani akwai mai shiryawa, kuma wannan shine imami ma'asumi. Wane ne imamin ku? A wata aya Allah yana cewa fa kaifa iza ji'ina min kulli ummatin bi shahid wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahida. Wato ta yaya ya Rasulullah idan muka zo da dukkanin wata al'umma, min kulli ummatin, nan ma qadiyya kulliya, kamar yadda malaman mantiki suke faɗa, min kulli ummatin bi shahid, cewa kowace al'umma za a zo ga mai ba da shaida akan ayyukanta. Kowace al'umma, kowace ce. Wa ji'ina bika, sannan kai ma muka zo da kai, ala haula'i shaida, kana mai ba da shaida akan wannan al'umma. Wane ne mai ba da shaidar ku? Dole kowace al'umma akwai mai ba da shaida. A wata aya mai yake cewa yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, ranar da za mu kira kowane mutane da jagoransu, imaminsu. Imaminsu za a zo da shi a kirawo shi. Shi ma nan kulla unasin, mu lura mun ce menene? Qadiyya kulliya. Ba yau sashin wasu mutane ba, a unasin bi imami, a'a, kulla unasin har zuwa ranar tashin alkiyama za a kira su da wannan imamin na, sawa'un imami ne na arziki ko imami ne na almuhim, za a kira menene mutane musulmai, al'umma annabi, kowace al'umma za a zo da ita menene da imaminsu. Za mu ce wane ne imamin ku? Mu dai Imam a imma a gurin mutum daga bayan manzo Allah Imam Ali ne har zuwa Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Amma ku wane ne imamin ku? Na zai ce ma na farko, khalifa na farko, khalifa na biyu, khalifa na uku, Abubakar, Umar, Ali.
To a wannan zamanin da ciki kuma fa.
Ya to har Ali Maulana shi ma nan da yawa yaushe aka fara lissafa Imam Ali a cikin khalifofi? Ya to wane ne da wane ne imam a wannan zamanin? Wane ne imamin?
Imamin ku, na'am.
Wane ne imamin ku? Allah da ya faɗa akwai mai ba da shaida, akwai imami, akwai waye a kowace al'umma.
Shiryarwa da
Ku yanzu wane ne naku? Mu dai ga namu. Kuma bai istimrar ne, kakka ce min wane ne waɗancan.
Wato wannan na nizamta haihuwa.
Yana lazumta haihuwa kuma menene wannan daga cikin adilla, amma dai duk muke towa. Sannan wannan da ayoyi da yawa suna nan maulana. Daga ciki akwai dalilai na ruwayoyi. Daga ciki akwai ruwayar da ta tabbata ta inganta a cikin littattafai na Ahlus sunna wal jama'a, ruwaya da ta inganta, afwan, ta tabbata cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce a cikin wannan al'umma tashi la yazalu hadha ad-din qa'iman hatta yakunu fihi 12 khalifa.
Masha Allah.
A wata ruwaya imama ko amira, sabanin lafazai, amma ruwaya ce ta tabbata a littattafan shi'a, ta tabbata a littattafan masu saba wa shi'a al-mukhalifun. Manzo Allah ya ce wannan addini la yazalu, ba zai gushe ba, qa'iman, yana nan, hatta ya kunu fi, har sai ya kasance wannan a cikin wannan addini akwai khalifofi guda 12, guda 12 tabbatacce a cikin sihahu nasu.
Ba ba uku ba.
Ba huɗu ba, ba uku ba, ba biyar ba, ba bakwai ba, guda 12. La ya zalu kuma haka annabi ya ce.
Ba zai gushe ba. Har yanzu addini yana nan ko baya nan, Maulana? Yana nan. Almuhim, ko ba mu ne, ku ne akan daidai ko mu ne akan daidai, almuhim addinin musulmi yana nan. To ina khalifofi 12? Mun ce khalifa na farko Amir Mu'minin mu zuwa na ƙarshe Imam Mahdi, wanda muke da awar tabbatarwa yanzu.
Yana nan.
Ya ahla sunna wal jama'a, ina khalifofin ku guda 12? Anan rigimar take. Ba su isa su inkarin wannan hadisin ba. Wato Maulana, sai ka koma cikin littattafan su zaka ga yadda suka shiga imuwa akan wannan matsalar ta fitar da khalifofi 12. Wani yayi gabas, wani yayi yamma, wani yayi kudu, wani yayi arewa. Khalifofi 12 suwa? Ya ce Abubakar, Umar, Uthman, Ali. Mun ce Ali daga baya ne aka fara lissafa shi a cikin khalifofi. Ali, wani ya ce Hassan, wani ya ce Muawiya, wani ya sa Yazid, wani ya cire Yazidu, wani ya ƙara wane ne Umar bin Abdul Aziz. Ya dai lissafo a cikin wannan ban a samu Kamar guda 12, sai a lissafo a ce wani in ka koma ta lissafin za ka ya cire Imam Hassan, wani ya sa Muawiya, wani ya cire Yazidu, wani har Yazid ya haɗa.
bakwai.
Wayannan khalifofin 12 ake so a yi tafsirin wannan hadisin, sun shiga ɗimuwa wajen tabbatar da su.
An ƙi haɗuwa Ne.
Khalifofi 12 manzo Allah ya ce, amma an ka bibiya ta wannan tafsirin nasu sai a samu khalifofi 500 ma. Ni ma sai a ta kamowa, wani ya kamo can, wani ya kamo can, haka aka yi ta yi. Sai ka koma kalmomin su kaji an ce su yi ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza.
Sun bar abin da ya zuwa ga ra'ayoyin malamai ke.
Ra'ayoyin malamai su za su yi tahdidi. Tafsiri asah wanda yake daidai da ruwayoyin nan shine tafsirin Shi'a. Shine a'imma guda 12 tun daga kan Imam Ali har zuwa kan Imam Mahdi. La yazalu hadha ad-din. Idan ka lissafo min 12 a iya daular Banu Umayya ko daular Banu Abbas sun tafi. Yanzu da muke yanzu muna karni na nawa? Na 14. Wane ne khalifan da Annabi ya ce addini ba zai gushe ba, yana nan za a samu khalifofi 12? Kaga sai an nemo.
Gaske.
Haka zai ce menene? Gashi nan wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. Daga ciki akwai hadisai, a hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa, shi ma hadisi ne tabbatacce a littattafan mu, tabbatacce a littattafan su, inda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa, man mata wa lam ya'rif imama zamanihi mata mitatal jahiliya, mitatal jahiliya. Duk wanda ya mutu bai san imamin zamanin sa ba, Maulana, bai san imamin zamanin sa ba, ya mutu mutuwar jahiliya. Wato duk wanda ya mutu bai san waye imamin zamanin sa ba, ya mutu mutuwar jahilci da nifaqa da maguzanci. Wannan mutuwar yayi daidai yake da mutuwar jahiliya. Abu ne tabbatacce a gurinmu da gurinsu. Ya ahla sunna wal jama'a, wane ne imamin ku a wannan zamanin da muke cikin karni na 14? Mu mun ce Imam Mahdi ne, wannan da aka haifa kuka ce ya bata, kuka ce bata, mun ce ghaiba ya shiga, yana nan. Wane ne imamin ku? Shi ma nan wata hira ta zo. Wane ne imami? Wani ya gabas, wani ya yamma. In an samu wani ce imami, ya ce kullu Hakim, hakimul bilad. Hakimul bilad shine imami fa, Maulana.
Kowane shugaba.
Kowane shugaba. A manzo Allah ce guda 12 ne, kuma ya ƙara fassara ma imami 12 nan wa ake nufi. Amma kai ka zo ka ce menene? Hakimul bilad ne. In 12 ne hakimul bilad, ka lissafo tun da ka zamanin annaba hakimul bilad nawa ne zuwa yanzu, Maulana? Kaga Annabi ya ce 12, kai ka ce kullu hakimul bilad.
Na'am.
Wato kamar musulman Najeriya, wane ne imamin zamanin ku da za a tashe ku da shi? Kullu unasin bi imamihim da Allah ya ce. General Buhari shine hakimul bilad. Haka Niger, shugaban ƙasar su shine hakimul bilad, hakimul balad shine kuma zai zamanto menene imamin su da za a tashe su da shi? Kullu unasin bi imamihim. Musulman America fa, ka ce Joe Biden ne. Musulman Rasha wane ne? Putin ne. Musulman Saudiya?
Shugaban.
Salman ne, Sarki Salman ne imamansu. Haka Musulman a Faransa wane ne hakimul bilad?
Da kowace ƙasa.
Macron shine imamin zamanin su. To haka dai Annabi ya ce 12, gashi ka ce mun hakimul bilad shine imamin zamani.
Irga 20 da wani abu cikin
Kuma nan wata nukuda mai kyau za ta zo, tunda kowane imami mun ji ya ahla sunna, mun ji hakimul bilad, hakimul balad shine imamin zamani da za a tashe ka da shi, mun ji mun sallama. A America a Joe Biden ne yanzu imamin zamanin su, shine khalifan su. To yanzu mu dawo, yanzu da ka tambaye shi ka ce to yanzu wane ne shugaban musulmi, a ko in ce wane ne imamin zamanin musulman Iran, wane ne shugaban su?
Shugaban zamanin.
Ba zai cewa sai Khamenei wani ba, sai da Khamenei ne hakimul balad, ko kuma shugaban ƙasar su Ibrahim Ra'isi, sai ya zama shine shi ma imamin zamanin musulmai da suke ƙasar Iran ba. Amma ba zai ce shi ba. Me yasa zai ce ba? Ai dan Shi'a ne, Wane ne? A'a, ba ku kuke sharɗanta imami ko fasiki ne ko sharibul khamr ne. Kwanan nan na ga fatawa wani a Saudiya yana cewa ko yana fitowa a ainihin gaban TV ya zina, in imamin ka ne kakka fito ka yake shi. Duk an manta da matsalar amr bil ma'ruf da nahi anil munkar, duk babu wannan. Kawai wane ne imamin zamani? Hakimul bilad, hakimul balad, hukamul bilad su ne, hukamul bilad su ne. To haka kowane in aka kalla shugaban gari shine menene?
Na'am, shi ne imamin zamanin.
To kuma a haka dai kamar yadda kuka faɗa Maulana, za a samu sama da 1000 To To manzo Allah kuma ce ayi 12.
ma ba ma 20 ba.
To kaga dole wannan tafsiri madaidaici ya ga ittibaqi wannan Imam Mahdi da kuka ce ya bata yayi menene?
Haƙiƙa ne, shine da Ahlul Bait
Almuhim shine imamin zamani, domin abin ne mai istimrari ne, domin aya ta ce menene? Kulliya ce, kullu unasin bi imamihim, naɗu kullu unasin bi imamihim. Wannan kenan.
Masha Allah.
Sannan dai wannan daga cikin dalilai, amma akwai dalilai da yawa Maulana a ruwaye, akwai dalilai kuma khassa, su wannan su ma suna da faɗi kamar yadda muka ce al'adilla al-aqaliyya kan mu tsawaita, amma dai daga cikin dai dalili ɗaya ko ala ta fuskar ishara ne mai ishara a daga cikin al'adillatul khassa, na farko akwai kowa ya san cewa a shaidar haihuwa ana karɓar shaidar unguwar zoma.
Gaske. Wajen tabbatar da samuwar,
Da kuma ikirarin mahaifi. Unguwar zoma ta zo ta ba da shaida, za a karɓa. Sai da Hakima ta ba da shaida, ta tabbatar da an haifi Imam Mahdi. Mahaifinsa ya ce ina da ɗa sunan shi Muhammad al-Mahdi. Balle kuma mutumin da duk ba iya Shi'a ba, malaman Ahlus Sunna jama'a littafi ɗaiɗai ne na ansab da tarajum ba za ka samu tarjama Muhammad al-Mahdi.
An yi masa tarjama.
An yi masa tarjama.
Tabbatar da ba iskali akan haihuwa.
Ba an haife shi. Haihuwa shi sa ce haihuwa Imam Mahdi ya fi rana bayyana. Malamai sun masa tarjama, malaman Ahlus Sunna jama'a an rubuta littattafai a kansa. Duk in ka duba cikin littattafan za su ce Muhammad Imam Al-Hasan Al-Askari yana da ɗa a cikin In ka koma su ya littattafai ya rubuta akan Imam Mahdi.
Muhammad al-Mahdi.
In ka koma Al-Muttaqi al-Hindi ya yi rubutu akan Imam al-Mahdi. In ka koma As-Suyuti na faɗe shi. In ka koma Al-Kanji Al-Hanafi ya yi magana akan Ibn Sabbagh al-Maliki ya yi magana akan Imam al-Mahdi. Da yawa daga cikin malaman su Ibn Hajar Al-Haythami duk sun yi tarjama, Az-Zahabi, ga sunan kashe asharat Maulana. Da kana har a ƙasar mu Najeriya maka koma Shehu Usman Dan Fodi, akwai littafin sa Nasihatu Akhir Zaman. A cikin wannan littafi, a cikin fasali na 7, Shehu Usman ya yi magana akan khalifofin Annabi 12, wanda a ciki Shehu Usman Dan Fodiyo ya kawo magana Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, ayi istidlali da maganganun Sha'arani a cikin Yawaƙai. Kuma shi ma Shehu Usman bin Fodiyo ya yi magana akan cewa lallai an haifi Imam Mahdi a cikin wannan littafin. Shehu Dan Fodiyo ya ce an haifi Imam Mahdi, ya ce kai ni Shehu, ya ce ni Usman Dan Fodiyo shehunai na ya kawo silsila shehunansa, ya lissafo su, ba riƙe adadin ba, amma ya lissafo shehunansa har zuwa kan a tunda kan Hassan al-Iraqi ya tafi ya tafi ya tafi, yake cewa sun sadu da Imam Mahdi ma a cikin shehunansa. A ƙarshe Shehu Dan Fodiyo yake addu'a, yake cewa Allah ni ma ka sada ni kamar yadda ka sada ni da Mahdi, wannan Mahdi dan Hassan al-Askari, in ji Dan Fodiyo, yace kamar yadda ka sada ni da shi ta fuskar isnadi, Allah ina roƙo ka sada ni da shi sado na jiki.
Masha Allah.
To da haka dama sufaye ba a magana su wannan Imam Mahdi sun yarda akwai shi, an haife shi shekara ta 255.
Ba a maganarsa akan Imam
Shehu Dan Fodiyo in an koma a cikin fasali na 7 a cikin Nasihatu Akhir Zaman, za mu ga ya kawo wannan an haifi Imam Mahdi, har ya kawo magana su Ibn Arabi a cikin littafin sa Al-Futuhat al-Makkiyya. Akwai littafin gashi can a can gurin. A cikin wannan littafin shi ma ya kawo a hai magana Imam Mahdi ajalallahu ta'ala faraja wasu Sha'arani, malaman sufaye da yawa, Shehu Ahmad Tijjani shi ma a cikin littafin Ahzab wal Awrad, Al-Ahzab wal Awrad, shi ma a ciki akwai wannan baitoci da ake tawassali da a'imma 12. Za a ga ya ce wa sayyidina al-Mahdi, inda yake kawo wannan baitin. To shi ba kaga da ba a yi Mahdi ba, Shehu Tijjani zai tawassali da babu ne?
Ba zai yi.
Batun an haifi Mahdi Maulana abu ne tabbatacce. Dama gidan shi a wannan ba a magana. Littattafai tun daga kan irin su Shehu Tusi tun zamanin wancan lokacin kusa da zamanin Imam Mahdi, su Sheikhul Mufid, su Atau, su Shehu Tusi yana da littafi Al-Ghaiba da ya rubuta, Nu'mani yana da littafi Al-Ghaiba. Duk an yi rubutu, mutum yana da mabiyan miliyoyin mutane har zuwa yanzu, yana da sufara guda huɗu. Ya yi Imam Mahdi ya yi jakadu guda huɗu shekara 69, ya yi jakadansa Muhammad Uthman bin Sa'id, Muhammad bin Uthman, ya yi a ainihin jakada na uku a Sheikh Hussein bin Ruh da kuma As-Samri. Jakadu guda huɗu da wakilai. Imam Mahdi yana da wakilai a Khurasan, yana da wakilai a Qum, yana da wakilai a gurare da dama. Duk wannan mutumin ka zo ka ce babu shi, Babu bayan waɗannan dalilai.
Ba a haife shi. Na'am, ba zai yi ba.
Ta yi ka zo kai min iskali, ka zo ka ce min ai a cikin ruwayoyin ku na shi a kamar da ake samun wasu abin mamaki suna wai akwai ruwayoyin ku duk masu rauni akan Imam Mahdi.
Ruwayoyi tarin yawa, irin waɗannan ruwayoyin da za a samu da suke bayanin akan tafasil yadda aka haifi Imam Mahdi, su ne masu rauni, su ma ba duka ba. Amma asalin tabbatar da haihuwar Mahdi, al-Imam Mahdi abu ne ya ma wuce tawatir Maulana, saboda ni iya daidai gwargwadon yadda na gani a cikin littattafan shi a Maulana, kadiyar dai da Ahlul Bait suka bata ihtimami sosai, ni dai ban ga kamar kadiyar Imam Mahdi ba.
Irin kadiyan Masha Allah.
Mas'ala ce da suka bata ihtimami saboda mas'aloli da yawa ba su ba zai ba mu dama yanzu mu yi magana kai. Da haka Maulana, haihuwar Imam Mahdi ya fi rana bayyana. Dalilai ga sunan rututu, na ce akwai dalilai na hankali, dalilai na an na ce qa'idatul lutuf ba ruwa na ma da ita ba zan taba ta ba, da an abi ayoyi ma kaɗan na taɓa ruwayoyi. To Maulana, magana tabbata haihuwar Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif abu ne da ya fi rana bayyana, kuma tabbatarsa a ainihin baya buƙatar wani wahala da shan wani abu, abu ne a bayyane. Ga imaman mu 12, ku wane ne imamin ku fito da shi? Babu. In aka ce za a ba a lissafin ku har su Trump duk za su zama imamai, su Macron duk imamai, tunda kullu hakimin balad shine imami. To wannan shine dai a taƙaice Maulana.
To muna godiya malam, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Wato zuwa nan ina ga cewa abin da muke nema mun same shi.
Insha Allah.
Amsa ta tambayar mu ta samu amsan da ya dace da ita. Ina ga dukkan wani wanda ke kallon mu da adalci, wanda ya kasance
Insha Allah. Na'am. Ahsantu Maulana, da adalci da kuma hankali. Ka san wani yana bin hankali.
Haɗa hankali da adalci zai fahimci cewa lallai kan magana akan haihuwar Imam Mahdi babu iskali akan ta, sai dai kuma wanda zai kasance mu'anid,
An yi ta. Sai Mu'anid, ahsantum, ko wanda baya aiki da hankalinsa, wanda suke ƙarƙashin wato ana la ufakkir shaykhi huwa alladhi yufakkiru anni, kamar yadda ake faɗa.
zai musa ne kawai.
Ni ma na tunani malami na ne zai mun tunani, amma mutum zai iya zuwa ya tatabbu'i ya ga mas'ala an haifa din ko ba a haifa ba.
Gaskiya ne. Lallai mas'ala ce.
In an haifa zai yiwu ya zama shine imami na 12 da annabi ya bishara ko ba zai yiwu ba, wannan mutum zai je bincike.
wani abu ne daban insha Allah. To malam, muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Muna fatan malam zai amsa mana kiran mu na gaba duk lokacin da wata munasaba irin wannan ta ƙara tasowa.
Insha Allah, insha Allah.
To masu sauraron mu, nan muka kawo ƙarshen wannan gajeren shiri namu. Fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a shirye-shirye masu zuwa insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammad.
صلوات صلوات على الإمام المنتظر.